An kammala bikin baje kolin fina-finan Afirka FESPACO karo na 29 a Ouagadougou, inda ɗan ƙasar Burkina Faso Dani Kouyaté ya lashe lambar yabo ta Golden Stallion of Yennenga saboda fim ɗinsa mai suna Katanga: The Dance of the Scorpions. Mai shirya fina-finai ɗan ƙasar Somalia Mo Harawe ya lashe kyauta ta biyu saboda fim ɗinsa mai suna The Village Next to Paradise. Sai kuma Rungano Nyoni daga Zambia ya sami lambar yabo bisa fim ɗinsa On Becoming a Guinea Fowl. Daga birnin na Ouagadougou ga rahoton Kadir Traore.
À travers leurs œuvres, ils se font l'écho des perceptions collectives.
Tun daga ranar Lahadi 23 ga watan Fabrairu aka fara nuna fina-finan FESPACO 2025, wanda ya ja hankalin masu kallon fina-finai zuwa gidajen kallo. A Canal Olympia Ouaga 2000, masu zuwa majigi sun kalli Fatou Lefu, wanda daraktan fim ɗan ƙasar Mali Fousseni Maiga ya ba da umarni. Fim ɗin ya ƙunshi labarin wasu mahaukata huɗu ne waɗanda balaguransu na yau da kullum yake da fahimta kan ɓangarori daban-daban na al'adun ƙasar Mali. Mun yi wannan fim ne domin nuna cewa al'ada ba ta tsaya ne kan wasanni ko nishaɗi kawai ba, al'ada na iya haifar da ci gaban ƙasa. Amma menene hikimar amfani da alamar mahaukata a cikin wannan fim? Sau da yawa ana kallon masu fasahar wasanni a matsayin mahaukata, amma hakan ba yana nufin duk jaruman fim ɗin mahaukata ba ne. Da gaske ne cewa akwai mahaukata huɗu na zahiri, amma suna aiki a matsayin masu ba da shawara, suna jagorantar ƙasar zuwa ci gaban al'adu. Fim ɗin ya kuma ƙunshi ra'ayoyi daga masana al'adu waɗanda ke jaddada muhimmancin fasahar wasanni, daga cikinsu har da ministan al'adu da yawon buɗe ido na Mali, Mamo Dafe.
Mali sinima jamana de ye.
Dukkaninmu mun san cewa Mali ƙasa ce ta sinima, mun kuma san gadon da Sheikh Omar Sissako ya bari, wato an san al'adun fina-finan Mali sosai. Wannan fim ya nuna yadda al'adu za su ba da gudunmuwa ga ci gaban ƙasa, kuma yana nuna cewa majigi fasaha ce mai ƙarfi. Ta hanyar haɗaɗɗen labarai da fahimtar masana, fim ɗin yana nuna cewa al'ada ita ce ginshiƙin samar da ci gaba. Fousseni Maiga ya shafe shekaru 3 yana haɗa wannan fim, kuma a yanzu yana fatan lashe kyautar FESPACO ta farko a cikin fasalin labarin shirin.